Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawaban uku daga cikin malaman ƙasar nan waɗanda suka shagaltu wajen bawa al'umma gudunmawa cikin abin da ya shafi addini da mu'amala, tarbiyyar 'ya'ya da tarbiyyar mata da ma tarbiyyar maza ɗin kansu, kai har ma da tarbiyyar malamai su kansu game da wasu abubuwa da ba su dace a ce malami yayi ba. Waɗannan malamai su ne Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, Dr. Nasiru Tijjani Kan Karofi, Malam Muhammad Adam Albanin Gombe. Dukansu a yau sun yi magana a cikin abin da zan gabatar muku a yau, sun yi magana game da abin da ya shafi samari da 'yan mata da kuma ma'aurata. Muna cikin wani yanayi da a yanzu tarbiyya ta yi ƙaranci, kusan zan iya cewa mutanenmu 70% ba su sanya za su ma'amalanci matan da suke aure ba. Haka samari da suke neman aure ba su san irin nau'in matan da ya kamata su aura ba. Hakan ce ta sa malamai suke tsayawa wajen faɗakar da mutane tare da ilmantar da su game da yanda ya dace su nemi mace, wa ya dace su nema, idan an zo zaman auren ya kamata ya kasance, kamar da za ku ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ba tare ɓata lokaci ba, yanzu bari mu fara da jawabin Malam Dr. Tijjani Nasiru Kan Karofi, inda ya magana akan halayen 'yan mata a yau. Budurwa za ta taso a gaban iyayenta, watakila iyayenta ma suna iya zaɓa mata miji na gari, ta bijire masa, ita wani yaro take hange, watakila tsakanin shekarunsa da nata shekaru ne da ba su wuce shekarun sako da sako ba, ma'ana yayanta wanda take bi, wanda wala Allah shekara 2 ce ko 3 tsakaninsu, tsakaninta da wannan saurayin hakan.
Mace za ka same ta rayuwarta ba kamar namiji ba ne. Namiji shine shegen, sai ga ya kai shekara 70, ya kai shekara 50 yana iskancinsa. Amma mace tana da limit, tana da iya lokaci, tana kaiwa wannan shekarun an daina yayinta. Ya da kyau matanmu, 'ya'yanmu mata su dinga kula da wannan, ma'ana su kula da lokacinsu. Namiji ya fi saura, ya fi advantage. Duk lokacin da yarinya ta sami wanda take so, in dai mutumin kirki ne, an yaba da shi, arziki na Allah ne. Da yawa mutane sai sun yi aure suke yin kuɗi. Eh, ki daina kallon sai mai kuɗi, sai mai mota, sai mai kaza. A in dai mutumin kirki ne kuma an ga yana da future, ba wanda ba shi da sana'a ba, shikenan. Wanda yawanci abin da yake damun su 'yan matan lokacin kansa hayaki yake, musamman in tana sakandare, sai ta ga cewa ita ba kowa za ta kula ba sai saurayi irin kaza. To tana tafiya shekarun da yana chance ɗinta sai ya ragu. Da sai mai sa jeans, sai mai sa shirt, sai irin su Kamal, irin su Saifullahi, yan gayu samari, sai irin wayannan za ta kula. In wani ma Malam Abdullahi ya zo ba za ta kula shi ba, saboda ya zo da dogon riga. Amma irin wayancan su ne kanta yana hayaki. To tana tafiya, tana tafiya, advantage ɗinta sai ta ƙi yin auren. To tana tafiya, ta tafi diploma, ta tafi NC, ta tafi digiri, sai wayancan yaran samarin shikenan su Faisal, su Fahad, sai su kauce mata, sai su ga ita kuma taimun tsufa. Sai su Alhaji Umaru, Alhaji Jamilu, Alhaji Kamilu, Malam Bala, duk su ne suke, su kuma su za su aure ta, masu mata ɗaya, masu mata biyu. Wa'incan samarin ba za su aure ta ba. Abin da yake faruwa ga mace kenan, sai ta bari a har ta gama digiri, su alhajin waye da su waye, su ma din tare ta daga ita tana yaudarar kanta sai yara. To tana tafiya, tana tafiya, to za ta ƙoƙarin cewa chance ɗin wayannan mata rasa. Ba kowa ne zai aure ta ba sai ta ci sa'a, domin ta yi masters a lokacin. Masu masters ɗin suna tsoronta, masu PhD suna tsoronta. In ba Allah ya tarfa wa garinta nono ba, sai ta zo ta mutu ba ta yi aure ba. To ka ji rayuwar mace kenan.
Na san cewa waɗannan jawabai da malam ya bai zama dole su daɗi ga wasu daga cikin samari ba, domin za su ga kamar malam yana cin saɓularsu ne, yana ƙoƙari ya ɗauke hankalin 'yan mata daga kansu ya mayar kan manya ko kuma dattijai kamar yadda suke faɗi. Amma san ba haka ba ne. Amma su 'yan matan, duk wata mace mai hankali, sawa'un tun daga 'yar shekara 20 har zuwa 'yar shekara 40, ta san waɗannan maganganu na malam haka suke. Idan mace bata gamsu da hakan ba, wataƙila in tana kallon fina-finai, ta iya yiwuwa a cikin fim ɗin ma ta taɓa ganin an nuna makamancin irin wannan ya faru. To da wannan ne za mu gane cewa ba wai ƙiyayya ake wa samari ba, ko kuma a'a ana yin kwamfen ne ga manya domin a juyar da tunanin 'yan mata su riƙa auren waɗanda suka ɗara su a shekaru. A'a, magana ake ta tarbiyya. Idan yau kai ba uba ba ne, gobe za ka zama uba. Wajibi ne mu fahimci wannan. Muƙaddara a yau kana da shekara 17 ko 18 kake bibiyar 'yan mata, ta iya yiwuwa Daga lokacin da kake neman wannan mace, nan da shekara 5 ma bai zama dole kai aure ba. Ita kuma a matsayin da take ciki a lokacin ma ubanta ya matsu ya ga ya rabu da ita. A takure yake, a tsorace yake da kar ta janyo masa wani abin kunya. Kawai sai wani mutumin kirki ya zo zai aura, sai ka ziga ta, wancan ɗin bai aura ba, misali wani ɗan shekara 35 ko 40 ya zo, sai ka ƙi yadda ka ziga ta bata aura ba. Ƙarshe aka ce ka fito, kai kuma baka da abin da za ka fito. Ana nan ana nan wannan budurwa sai kai ka zame ka batta ba ta da manemi, ƙarshe sai ta shiga duniyar bariki. Alhaki akan wa? Alhaki akan ka. In kuma tension yasa ta samu taɓin ƙwaƙwalwa, nan ma alhaki akan ka. Soyayya ka nuna mata ko ƙiyayya? To kaga kenan ya kamata mu riƙa sara muna duban bakin gatari. Idan ka ce kamar da na faɗa a baya, ni yanzu yaro ne, bai zama dole ba, ban haihu din ba balle aiwa yata, ko ba daɗe ko ba jima za ka kai wannan shekarar. Kamar yadda ka hana wani ya aura saboda wala Allah shi shekarunsa sun ɗara naka, kai kuma daidai tunaninta ne a wannan lokacin. Shi ma ɗin fa iwa ba wai girman shekarun auren ta yi ba. A'a, a ɗabi'a ne shi yake da damar auren, kai baka da damar auren. To kai ma lokaci zai zo kanka, ba mamaki sanda za ka yi aure duk wannan abin da kake Allah ya jarrabe ka, bai zama dole ka yi aure da wuri ba. Wataƙila a irin lissafin da kake da shi da fitinar da ka ɗora kanka ta son duniya, ka ce sai ka gama boko, ta iya lokacin da za ka nemi aure ma ka kusa 40. Kuma ka ga yarinya mai raunin shekaru kana so ka aura, a daidai lokacin yaro mai irin wancan shekarun naka ya zo ya hana ruwanka gudu. To kaga kenan mutum ya riƙa duba abu domin fico nasa, ko da bai domin fico din ƴaƴansa. Idan kuma rayuwa ta juya, za ka haifi ƴa ta kai matakin da za a aurar da ita, kana so ga manemi ya zo, wani ya zo ya hana, kana ji kana gani ƴarka ce ta cikin ka, kai ka haife ta, amma wani katon banza a titi ya hure mata kunne, ta ƙi ta masa biyayya, tana wa wannan katon biyayya. Za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. Da wannan muke kira ga matasa su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Komai lokaci ne. Yau in baka manta ba, da fa a zanen goyo kake, yau da gobe ka zo kana rarrafe, da haka haka fara tafiya. Wataƙila baka manta lokacin da kake fitowa gida a tsorace baka koma a tsorace. Wataƙila baka manta sanda mahaifiyarka take riƙe hannunka ta tafi da kai unguwa ba. Na san ba za ka taɓa manta lokacin da baka fi shekaru 10 zuwa shekaru 12 ba, ba ma ka isa ka kula mace ba. Ko baka manta lokacin da ka fara hangen mata kana so kai musu magana amma ba za ka iya ba. Har ka kawo wannan matakin da yanzu kana iya hurewa budurwa kunne. To yau da gobe kuma za a kai matakin da kai uba ne. Ka so ko ka ki, yau da gobe za a kai matakin da kai ma kana da ya za a yi mata abin da kai wa ƴar wani. Sai dai in ka isa ka fita daga wannan duniyar, ka fasa ƙasa ta bakwai ka haɗe da ƙasa ta bakwai, ka koma can ƙasa ta bakwai ka rayu inda ba wannan duniyar ba, ko ka fasa sama ta ɗaya ka tike da sama ta bakwai inda ba duniya bace ba za ka rayu ba, domin kada shekaru su riske ka, kada farfara ta same ka. In ku har kana zaune a wannan duniyar, sai dai in kin yin aure kai. In ku ka yin aure, za ka tsufa ne tukub, ga furfura, tsoho ne ba mata balle 'ya'ya, shikenan watakila ka zama tsohon banza, musamman kana da irin waɗannan ɗabi'u. Da haka matasa su ji tsoron Allah. Haka su ma 'yan mata ina musu nasiha da su duba irin waɗannan nasihohin da su malam suka yi, nasiha da malam yi a yanzu su yi amfani da ita. Idan wa'azi bai miki amfani ba, ki duba wata ƙawarki, watakila irin wannan ta faru da ita. Dole ne duk wanda zaki aura, kada ki ruɗu da cewa wai dole sai wani mai raunin shekaru irin naki. Ba a ce dole ki auri tsoho ba, amma ai a manyan ma akwai wanda ba tsoho ba ne ba kuma zaki iya auren sa. Misali, ta iya wannan dan shekara 17, 18 ne, ke kuma shekara ki 17 misali. Ta iya ke shekara 20 ce, shi kuma dan 22. Ta iya wanda zai zo neman auren ki bai fi 30 ba. Ina ya tsufa, ina girma yake tattare da shi? Me tazarar dan shekara 22 da dan shekara 30? Dukan su matasa ne, yara ne masu jini a jika. Kowannen su hawa yake. Haka dan shekara 30 har zuwa 40 hawa yake yi, tun daga 30 har zuwa 40 hawa yake. Ke mai shekara 40 ma daidai yake da ya aure ki, domin mace ita ce take tafke raguwa akai akai kamar da malam ya ambata, amma namiji bai fiye hawa ba kamar da mace take hawa, sannan saukarsa ma a hankali yake sauka sabanin mace. Shi yasa za mu ga cewa dan shekara 50 60 zai iya auren mace, kai dan 70 ma sai auri mace. Kwanan nan sarkin Daura ya auro budurwa, bayan ya auri wata budurwa waccan shekarar, bana ma ya ƙara. ‘Yan mata ya aura, ya doshi shekaru 100 a duniya. Da haka rayuwar namiji daban take da ta mace. Kuma karki mamaki, karki taba mamaki a ce ga wata ƙawarki can ta auri tsoho tana zaune lafiya da mijinta. Wataƙila gaya miki ne ba za ta iya yi ba. Inda za ta iya buɗe miki labarin, wataƙila yana mata abin da bai zama dole wani yaron ma zai iya mata ba, in har wannan yaron bai samu ƙwarewa irin tasa ba. Saboda lafiyar ɗa namiji ba daidai take da lafiyar mace ba. Ɗabi'ar mazantaka ta namiji ba daidai take da ɗabi'ar matantaka ta mace ba. A iya samun namiji shekarunsa sun ja amma lafiyarsa lafiyar talau, yana cikin wadatar lafiya.
Amma mace in shekarunta suka ja dole tana sauka ne, shi ma namijin yana sauka, amma sun bambanta wani namijin daga wani namijin. Umuman dai kamar da na gaya muki, ba yanda za a ki daidaita yanayin rayuwar mace da rayuwar namiji. Mace ta ita take zawarci, namiji baya zawarci. Duk ina waɗannan jawaban ne domin mata su gane abin da ake nema, ki auri mutumin da zai rufa miki asiri. Ba na baki shawara, ba ina baki shawara ne ki je ki auri sa'an mahaifinki ba, a'a, in kaddara ta biyo ta kanki, sa'an mahaifinki mahaifinki ya zaba miki, ko sa'an mahaifinki ya zo neman aurenki kuma kina ganin kiya iya auren sa, halal ne. Annabi ma ya aura sallallahu alaihi wasallam, ya auri na Aisha, yar abokinsa ce. Amma ba ce ni mun ne miki ina tarsasa miki ki hakan ba. Ba laifi ki duba irin kalar wanda kike so, amma ki tabbatar ya hada abubuwan da ya dace ya aure. Ko da ko yaron ne mai raunin shekaru, ba yarintar ake kushewa ba. Na ɗaya yana da sana'ar da zai riƙe ki, yana da kyawun ɗabi'un da zai riƙe ki, shikenan. Idan wannan ta tabbata yana da asali mai kyau, alhamdulillah. Abin da nake nufi da asali mai kyau, kowa riga ya san me ake nufi, domin a halin da ake ciki yanzu aure ba ma a duba maganar asali, kuma asali abin duba ne, domin ɗan adam yana bin jini gaskiya. Da yawa in ka auri mace daga gurɓataccen gida, abin da 'yan gidan suke ita ma 'ya'yanka zai yi wahala ka ga ba sa yi. Haka ke ma an kika je gidan da aka ce mafi yawa 'yan gidan 'yan shaye-shaye ne, zai wahala ki aura ki aure a gidan 'ya'ya ba haifa miki 'ya'ya 'yan shaye-shaye. Da haka dole a riƙa duba yanayin ɗabi'ar 'yan gida. Allah Ubangiji ya kyauta. Mai jawabi na gaba shine Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, inda yayi nasiha ga magidanta akan su riƙa mu'amala mai kyau da matayensu. Ka zama mai faɗa a cikin iyalinka, kar ka zama zaki, ka zama mai murmushi, mai sakin jiki da mace, sannan kar ka zama kankamo, ka riƙe wa matarka alkhairi. Sai dai waɗannan jawabai na malam za mu iya aunawa da halin da mu ce daga wani guri zuwa wani guri. Ɗabi'ar wani gurin ta bambanta daga ɗabi'ar wani wajen. Zan yi bayani daga baya insha Allahu ta'ala.
Akwai wanda zai yi sarauta a fada, sai kuma ya zo ya yi sarauta a ina? Ya dawo yana sarauta a gida. A fada sarki, a gida sarki. To mata ba sa son irinka. An gane? Mata ba su son mutumin da a fada sarki, a gida sarki, ba su haka. Ita mace a gida miji take nema, miji abokin wasa, miji abokin raha, miji abokin hira. Mun gane jama'a? Ibtasim, ka zan mai murmushi, innaka fil baiti, ai gida kake. Malam ya ce ibtasim tus'idu zawjataka, ka zan mai murmushi zaka burge matarka. An gane ai? Malam, akwai matar da take auren mutum fa saboda murmushi. Mata yadda muke kallon mata fa haka wasu ke kallon mu. Ina ji ku gane ba. Ba muna kallon mata ba? Yadda muke kallon mata, da mata sun fito mu kura musu ido ko, haka su ma suke kura mana ido. Ƴan kura ake yi, su kura mana ido, mu kura musu ido. Yawa ai gara ai abin baro baro. Yawa yadda muke kura musu ido haka suke kura mana ido. Yadda muke muraƙaba, kana nan kana lura, wai cikin matan nan wace ce mai hankali, wace ce mai haƙuri, ko wace ce kaza, su ba suna nan suna sa ido. Wai cikin 'yan samarin nan wane ne mai sakin fuska, wane ne mai taushin hali, wane ne mai sauƙin faɗa? Tana nan tana lura. Wata rana sai kaga zungureriyar wasiƙa, ta rubuta wasiƙa tana son ka, kuma ba ta yi laifi ba. Ko a ce a gida ta fidda miji, ga masu zuwa neman aure ta ƙi fidda su ta fidda ka. Nawa aka yi? Me ya jawo hankalinta? Murmushi. Mutum ne kai mai murmushi, mutum ne kai mai sakin fiska. Ibtasim tus'idu zawjataka, ka yi murmushi domin za ka burge matarka. Idza dakhalta baitaka, dan uwa, idan ka shiga gida, fa ba ala wajhika ibtisamatan raqiqa, ka yi ƙoƙari ka ɗora akan fiskarka wani irin murmushi kyakkyawa, raqiq, murmushi mai kyawo, kyakkyawan murmushi. Da ka shiga gida to kada a ji cewa yara na gudu, ba a son haka nan. Ce a gaya nan gaya nan, dodo kenan. Ya kamata a zo da gudu, kowa yana zuwa da gudu. Jama'a muna gane wannan? Mata suna jin daɗin ka shigo, yara na jin daɗin ka me ka shigo. Ibtasim Innaka fil baiti. To kaji, to wannan kenan. Idan ka ɗora murmushi a fiska, tudkhilu biha surura ila qalbi zawjatika, zaka shigar da farin ciki a ina? A zuciyar matarka. Kwaran gaske, ai ka san ɗaura fuska ba wai jarumta bace. Mutum izo gida a ɗaure, yana numfashi, yana kumbura, yana sacewa shi kadai. Mutum ya shigo gidansa yana kumbura, yana sacewa, yana kumbura, yana sacewa. Kuma wanda kake ma wannan kumburin a duk duniya ta fi kowa sanin sirrinka, ta ma dai rena ka. Ko ba gane ba? Ta rena ka. Matan nan da kake gani, to dai in ana maganar reni, ai ta rena ka. Me ya reni? Ita ce ta san ka a yanayin da babu wanda ya san ka sai ita. To me za ka gaya mata? Kumburi na me? To kuma iko na an gama iko tuntuni ya wuce. Jama'a kuna fahimta? Yanzu me ya kamata a yi? Mutunta juna, daraja juna. Zaman da ake zaman menene? Zaman ibada ne, ibada ce ake yi, ba cin mutunci. To dai akwai abin da ya kamata mu maza mu fahimta. Ɗaura fuska in ka shigo gida ba jarumtaka ba ne, kuma baya nuna kai namiji ne. Abin da yake jawowa mace ta rena ka. Mace kana sake mata fuska, ranar da ka ɗaura fuska sai ta ɗan jona ba a jikinta ko? To dama idan a ɗauren ta san ka, to wane ɗaurewar za ka yi? Ko akwai ɗaurewa ta biyu? Dama ɗaurewa guda nawa ce? Ɗaya. To ka riga ka ɗaure, ta saba da ɗaurewa fuska. To don haka duk abin da za ka yi ba zai ba ta tsoro ba. Jama'a muna gane wannan? Muna yin wannan karatun ne don mu gyara mu kan auratayya. Wallahi da yawan mu maza, matan mu na so su zo mana da magana, su zo mana da bayani, tsoron mu ma suke ji. Ba ma magana yaya ke ba, su karan kansu matan suna shakka su kawo mana shawara.
Allah saka da alkhairi ya Sheikh. Kun ji jawabi daga bakin malam, kasancewar malam masani ne game da mata, shi ma mutum ne mai iyali da 'ya'ya, kuma yana da jarraba ta rayuwa, ya san hanyar da ya kamata a mu'amalanci 'ya'ya mata domin a zauna lafiya da su. Rashin kyawun mu'amalar namiji gaskiya shi yake rusa gida galibi, wani lokacin rashin mu'amalar mata. Amma kamar da na faɗi a baya, a wani lokacin akan duba yanayin guri daga wani wajen. Akwai al'adar wani garin ta bambanta da ta wani garin, haka wata ƙabilar ta bambanta da wata wata. Misali za mu ga kamar Yarbawa suna da wata al'ada, mace tana da riƙon aure, duk irin kyautata da miji zai mata, tana da ƙoƙarin riƙe miji hannu biyu. Asali ma mata sukan hidimtawa maza sama da yadda mazan suke hidimtawa mata. Yayin da in kai wasu guraren irin su Kano, mace sai dai ta ci daga sama, babu wata sana'a, ko da tana sana'a sai dai ta ƙulla kuɗinta ta riƙa sayan kadarori. Ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka tufatar da ita, ka bata kuɗin kitso, kuɗin ƙunshi, za ta unguwa ka bata na mota. Idan ta nemi kuɗi, ta iya yiwa tana ji kana kukan talauci, zaka je kai rance a wani waje, tana da kuɗi a matse, sai dai ta ƙulla wannan kuɗi ta aika a siya mata wata kadara. Haka mata suke a wasu guraren. Amma matan wani gun suna da jin kai, ban ce an tara an zama ɗaya ba, amma dai galibi matan wasu yankunan za ga haka suke na masu kyautatawa mijin ɗaiɗaiwa ne. Wasu kuma za ga matan suna iya bakin ƙoƙarin su wajen kyautata masa, amma mazan shegu ne. Yana tana tayi amma baya gani, ci mata mutunci yake yi. Abin da sa na ambaci wannan, akwai matan da su yi a ɗabi'arsu dole namiji sai yana sara yana duban bakin gatari. Yanzu mu ɗauko ishu na zama a gida. Idan namiji ya fiye zama a gida a wani yankin, wasu matan ko kuma ce daga ɗabi'ar ɗan adam ma zuwa ɗan adam, bayan mun alakanta abin daga waje zuwa waje, za ga wani halinsa shi irin zuma ne, bai fiye son kyautayi ba. Wallahi akwai macen da kuma matan wani yankin, idan namiji ya fiye zama a gida, ya fiye sakin fuska da su, to reni akan sai zai kare. Rigimar yau daban, ta gobe daban. Su sun fi son namijin da zai ke proud, ya ɗaura fuska, ya ci magani a basa wata balla. Wanda za ta yi magana ya harare ta, to wai kuma sai ta riƙa jin zuciyarta tana daurawa a kansa, ta ji tana mararinsa. Wannan shine ya iya soyayya. To idan namiji Allah ya jarrabe shi matarsa irin wannan ci, ya gwada kyautatawa ya gabe ba, sai dan riƙa jajjan aji, ya riƙa dan yin abubuwan da za ta gane cewa fa ba daidai take yi ba. Amma tabbas kamar da na gaya muku, wani lokacin sakin jiki da wasu matan yana taimakawa wajen su ƙara kangarewa. Dole in ka fahimci ɗabi'ar matarka ko matan yankinka haka take, to sai ka san irin zaman da zaka da su. Tare da cewa abin da malam ya faɗa na kyawun mu'amala fa shine asali. Ka zama mai haƙuri, ka zama mai yafiya, ka zama mai fara'a.
Ba na goyon bayan duk namijin da zai shiga gida yana ɓata rai, sai dai in laifi aka yi maka. In laifi aka yi maka, ka yi fara'a, kai komai, amma ran da aka maka laifi ka iya cin magani ka nuna cewa fa kai ba abin raina ba ne, ta gane kuskurenta. To wani kuma shi ɗabi'arsa ce da'iman matansa baya saka musu fuska, baya sakin jiki da su, shi kada a ji tsoronsa. Abin mamaki, jan ajinka ya ƙare, ka ja aji da rana kuma da daddare ka je kana lallabanta. Mutunci ya gama zubewa tun lokacin da kake neman ta da wani abu da ba dan albarkacin aure ba ka neme ta, da kai ne babban dan iska a duniya, ba wani dan iska sama da kai. Albarkacin aure ne kawai ka zama mutumin kirki a wajenta. To kaga takamar ba za ta yi maka amfani ba, sai dai kawai mutum zai iya tsare mutuncin sai takaita yin abin da zai iya bayuwa gare ni shigo a daidai iyawarsa, wallahu a'lam. To waɗannan su ne jawaban da zan faɗa game da waɗannan kalamai na malam. Allah ya saka masa da alkhairi. Duk da yake malam ya fi ni sanin yaya al'amarin yake, amma dai akwai ƙarin haske game da wannan nukuda ɗin. Abin da yake ƙara ƙarfafar abin da na faɗa a yanzu shine jawabin da zan gabatar muku na Sheikh Muhammad Adam Albanin Gombe, wanda masani ne sosai akan abin da ya shafi halayyar zamantakewar aure, hanyoyin da zaka bi ka mallake zuciyar matarka domin ku zauna lafiya, hanyoyin da ya kamata mata ta bi ta farauce zuciyar mijinta domin su zauna lafiya. Idan malam yana maka jawabi a wannan fagen, fanahi ka bihi. Malam ya ba da shawarwari shi ma game da, ko in ce ya ba da wani labari wanda mafhumin labarin kamar shawara ce ga magidanta. Shi wannan matar yake kyautatawa amma bata ji ba, bata gani ba, ta rufe ido bata, ko kuma in ce matar yake kyautatawa dare da rana amma ƙarshe ta rufe ido da toka, ta yi abin da ta kai ga ya mata wani horo mai tsanani, shine horar da ita da kunu, domin ita ce ta siyawa kanta kunu, malam ya haɗa ta da kunu.
Akwai kuma wacce mijin ne ya kawo mata kayan abinci, yayi baki, ya ce yi mana abin nan abinci, mu abin nan zan yi baki. Kawai ta tsaya kallon talabijin, ba abin da ta yi a cikin nau'ukan abincin sai kunu. An ce a yi kaza a yi kaza, kuma a ɗan mana kunu ma sha na tsamiya, sai ta yi iya kunun ta bar sauran. Miji ya ɗebo abokansa kabotsai kabotsai ya zo, yaya? Ta ce wallahi ba abin da ne a gidan nan sai kunu. Ya ce kume? Ta ce kunu. Ya ce ta shi kenan. Ya je samu abokan ya ce ku yi haƙuri da Allah, an samu matsala, amarya ba ta ji daɗi ba, amma mu je mu restaurant kaza akwai abinci. Ya je saya musu abinci suka ce ya sallame su. To me ya biyo baya? Da daddare da yamma ya zo zai fita, he ta ce to a kawo kuɗin cefa ne. Sai ce kunun ya ƙare ne? Ta ce ya ƙare. He ce to a sake damu wani da shi za mu ci abincin dare. Ta ce da kunun za mu ci abincin dare? Ya ce ƙwarai da gaske. Aka yi kunu, aka yi abincin dare. Wahe gari da safe zai fita, ta ce ba a yi abin karyawa fa. Ya ce oke haka fa, dama mana kunu. Allah kuwa ta dama kunu, ya sha kofi guda da suga da komai, ta ma ta sha. Ya ce to mu mun fita. Ya ce a ba za a ƙara? Ya ce a ya kunun nan ya isa. To me za a yi da rana? Ya ce a dama kunu a aiko min shi ofis a cikin plus. Allah da rana ma aka dama. Allah da rana ma aka dama kunu, ba shegantaka da iskanci ba ne ba. In ba tsiya ba an baki kayan abinci ki dama mutane kunu, wai iya shi kika iya, sauran kin tsaya kallon talabijin. Kawai ya fita abin shi. Da yamma ya dawo, to me za a yi da daddare? Ce kunu za a yi da daddare, yau shi za mu ci, shi ne matsayin tuwonmu yau ma. Ai wahe gari da sassafe kawai sai ta ɗau jakarta sai ta tafi gidansu. To baban mai hankali ne, nitsatsu, da ya ga ‘yar ta zo sai ya fahimci akwai matsala. Sai ya ɗauki waya sai ya buga wa yaron, ya ce wana kana ina? Ya ce ina guri kaza baba. Ya ce na ga wance ta dawo, kai ne ka turo ta ko kuma akwai matsala ne? Ya ce gaskiya baba akwai matsala. Ya ce to kafin ta mun bayani ka zo marmaza ka mun bayani me ya faru. Sai ya ce to ga nan zuwa. Amma kai wai saboda girman kai yarka ta dawo gida wai ba za ka iya kiran mijinta ka tambaye shi dalili ba, saboda wai kai kana ga in kai haka ka faɗi. To wata faɗuwa jama'a, wata faɗuwa ya wuce ka ɗauki mata ka bawa mutum? Ai warwas ka je ƙasa, dan ka san me yake yi da ita, ko baka sani ban faɗa maka. To wata faɗuwa ta wuce wannan? Amma shi yana ganin ya kira shi wai ya faɗi. Ai ka gama tun shekarun jiya waccar ka gama faɗuwa ai, ko ba haka ba jama'a? Da haka ya kira shi ya ce ka zo, ya zo shi ya ce to kaji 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 baba abin da ya faru.
Ya ce abin da ya faru kenan. Ya ce ka yi maganinta. Ya ce je ka abin ka sai na neme ka, kar ka ba zo gidan nan, ka rabu da ita. Ya ce to. Yana shiga da suka gaisa da ita, baba ina wuni? A lafiya wance, lafiya, ya gidan? Lafiya kalau. Ya ce to madalla. Wance sai kira uwarta, ya ta zo. Ya ce to kin yi abincin rana? Ta ce eh. Ya ce to daddare kunu za a yi a gidan nan. Na rantse da Allah, dama an yi abincin rana an cinye. Na fata an fahimta. Don haka tana ɗaki a kwance, da daddare aka dama kunu kofi guda da cokali da suga aka miƙa mata ɗaki. Ta tashi za ta ci abinci kawai sai ta ga kunu a kofi. To ba ta yi magana ba, ta daure, ta kaɗa masa suga ta shanye shi. Washe gari da safe dama babu tuwo, ba a yi tuwo ba, kunu aka yi. Sai ce a sake dama kunu a karya da shi. Da rana ya ce a sake dama kunu, aka sake dama kunu. Wallahi ba ta san lokacin da ta shiga ban ɗaki ta kira mijin tana, idan kana ƙaunar Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru tsakaninmu, don Allah ka zo ka mai da ni gida, wallahi ba zan iya zama ba, na tuba wallahi abin da ne ban kyauta ba, don Allah ka yi haƙuri. Da kunu aka yi maganinta jama'a, da kunu wallahi aka yi maganinta. Ina fata an fahimci magana. Da yamma ƙarfe 4 ta zo ta samu baban ta ce to baba za mu koma. Ya ce me ya za ki koma, ki dan zauna mana. Ce a baban a yi haƙuri dai, dama dai ɗan saɓani ne amma mun fahimci juna. Uban ya ce ‘yar bantan uba, kya sake dawo min gidan nan. Tun da ta koma shi kenan aka zauna lafiya.
Yan uwa, Allah ya muku rahama, kun ji wannan labari da malam ya ba da. To yanzu wannan bawan Allah kun ga shi babu wani nau'i na abinci da bai ajiye mata ba. Ƙarshe ta ɗauki gari ta yi masa kunu kaɗai ta ƙin sauran saboda lalaci. Kaga hanyar da ya biya ladabtar da ita shine lazamta mata abin da ta yi na kuskure. Ya ta maimaituwa, inda ya ce magana ta wuce to gobe ma in ta ji lalaci za ta iya kinye masa abinci, zai iya dawo mata cewa ta dafa ba, ya yi haƙuri. Kaɗan daga cikin miyagun ɗabi'un da irin waɗannan matan suke, mace sai ta tafi unguwa, sai ta ƙi dawowa da wuri, bayan ta dawo kuma ba za ta ɗora girki ba, ta ce ka nemo muku abin da za ku ci. Wasu matan haka suke. To kaga kyautuwa ya mace idan ta yi irin wannan, ko za a nemo abin da za ta ci ɗin ta ƙi dafawa, a nemo abin da yake ba mai daɗi ba ne, yanda gobe in ta je unguwa za ta sauri ta dawo gida ta dafa mai daɗi a gidanta. To amma ɗabi'u irin waɗannan da wasu matan suke yi, maza da yawa suna kallo sun rasa ma ina za su bi su magance wa kansu wannan matsala. To ga haske malam ya ba mu. Akwai wanda yake ta faɗa da matarsa kan tana yawan fita unguwa da afwan in ta je unguwa ba ta dawa sai dare. Yana ta mata faɗa amma ta ƙi ta gyara. Ya tashi mata uquba kawai sai hana ta fita unguwa. Duk sanda ta tambaye shi baya barinta. Aka samu wajen wata 3. To kenan kyautata mu'amala da malam ya ambata ba ta ladabtar da mace idan ta yi kuskure. Kamar da ladabtar da mace ba yana nufin ai ta ba ta wuta ba, a ƙi sakin jiki da ita. Ba shakka jawaban Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna suna da matuƙar muhimmanci. Ma ahwajan nasa ilaihi al'ana ilaihi al-yawma. Mutane suna matuƙar buƙatar waɗancan jawaban, domin zan iya cewa wasu mazajen gaskiya ba sa kyautawa. Za ga tsakaninsu da matansu kawai kamar zan iya cewa kamar me zan ce, kamar mai kare ne da karansa. Suna azabtar da matan, matan na musu biyayya amma ba sa gani. Allah Ubangiji ya kyauta. Duka duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.